Babi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin ma da ba zai yiwu ba ne. Ta fi danganawa ga mafarkin shi ne ta yi haddasa mata haka. Ƙila namijin dare ne da ake cewa shi ne yau ita ma ta yi. Amma ko idan haka ne ya cuce ta, gashi ya sanya mata azaba da tsamin jiki, duk ta rasa inda yake mata daɗi. Sai kawai ta ɗaga hannu hawaye na zubar mata, ta soma roƙon Allah akan kar Allah ya sake ba shi ikon zuwa wajenta. Allah ka gani ni ban taɓa yin mafarki da namijin dare ba, koyaushe ina addu'a idan zan kwanta. Jiya ma barci ne ya ci ƙarfi na, shi yasa ban yi ba. Allah na roƙe ka kar ka sake ba shi damar sake zuwa wurina. Wani irin dariya ne ya so kubcewa Abulkairi da ya shigo yanzu ɗakin ya tadda ita tana wannan addu'ar. Da sauri ta juya tana kallon sa saboda jin kamar motsi. Nan ta gansa yana murmushi saboda ya kasa riƙe dariyar nasa, wanda har sai da murmushi ya bayyana a fuskarsa. Da sauri ta sadda kanta ƙasa saboda tsananin kunya da ya kama ta, domin ta san ya ji abin da ta ce. Kunya sosai ya rufe ta har ta kasa motsawa bare ta iya gaishe sa ma. Shi kuma da ƙyar ya iya kautar da murmushin daga fuskar sai ya tako zuwa wajenta tare da miƙa mata ruwan hannunsa da ke kwaf da ƙwayoyin magani, ya ce, "Gashi ki shanye." Dago kai ta yi ta kalle sa, sai ta sanya hannu ta amsa a kunyace ta soma sha. Shi kuma yana tsaye yana kallon ta har sanda ya ga ta gama ya amshi kwaf ɗin ya fice. A falo ya zauna ya ɗora kafa ɗaya akan ɗaya, yana mai jingina da kujeran tare da lumshe idanuwansa. Haka kawai idan ya tuna abubuwan da suka faru a daren jiya yake shiga matsanancin farin ciki, tunda yake bai taba kasancewa a cikin wannan yanayin mai ban nishaɗi ba kamar darensa na jiya. He is very happy this day and it is one of the most memorable days of his life. Murmushi ya saki bayan ya buɗe idanuwansa yana mai shafa sajen fuskarsa. All his eyes could see was Maimuna's beautiful body. Ita kuma tuni ta sauke kai ƙasa saboda tsananin kunyarsa da take fama da shi a yau. Shi yasa ta yi ƙoƙarin daidaita tafiyan ta kar ya gane akwai wani abun, ta shige kicin. Dan lumshe idanuwan sai yana mai buɗe su. Bai san me yasa ba yau kuma tausayin ta ya shiga zuciyarsa ƙwarai, duk da ya daure sosai a jiya wajen binta a hankali saboda kar a samu matsala, amma kuma ji bai yanda take tafiya. Shi yasa kawai ya tashi ya bi ta cikin kicin din. Tana tsaye ne tana tunanin abin da za ta sama masa sai breakfast, duk da lokaci ya ja. Dole ne ya sa ta fito saboda yunwar da ya addabe ta, ba don haka ba ba za ta iya taɓuka komai ba saboda rashin ƙwarin jiki da ciwon da take ji. Motsinsa ya sa ta juya da sauri tana kallonsa, sai duk ta daburce saboda tsare ta da ido da ya yi. "Me zaki?" ya tambaye ta yana saka hannayensa cikin aljihun jallabiyarsa. Maimuna da kanta ke ƙasa ta ce, "Dama zan mana breakfast ne, ki koma ki zauna, zan nema mana abin da za mu ci yau, ki huta tun da baki da lafiya." Daga haka ya fice abinsa, bai tsaya ya ji abin da za ta ce ba. Mamaki sosai ya bayyana akan fuskar Maimuna da sauyin yanayin da Abulkairin yau yake nuna mata. Ji take yi kamar ba shi ba, saboda nuna tausayin da ya yi mata a yau din. Sai dai ba ta da abin da za ta ce illa ta bi umarninsa ta koma ɗaki abin da ta kwanta. Shi kuma sauya kaya ya ɗauki kiɗin motar sai ya fice. Bai daɗe ba ya dawo da gasasshen kaza da yogurt da ya siyo. Ajiyewa ya yi a saman dining, ya wuce kicin ya haɗa masa ruwan tea da komai ya shirya a saman dining table. Sai ya wuce ɗakin Maimuna. A kwance ganta tana ta faman tunani akan sauyin Abulkairin. Ganinsa ya sa ta tashi zaune tana dukar da kai. "Ki fito ki je ki karya." Abin da ya ce kenan ya juya ya fice ya koma ɗakinsa. Ita ma tashi ta yi ta fita, ganin ba shi a falo sai ta ɗan samu natsuwa. Ta wuce kan dining ɗin ta zauna. Abubuwan da ta gani a kai ne yasa ta sakin murmushi ba tare da ta shirya ba. Sosai take mamakin me yasa yake jin tausayin ta yau. Ba ta taɓa tunanin ko da wasa zai iya shiga lamarinta ba, ko wani irin hali ta shiga. Shi yasa tana karyawa ne farin ciki na ratsa zuciyarta. Fitowa Abulkairi yayi ya zo ya zauna shi ma akan dining ɗin. Har ta tashi za ta yi serving ɗinsa sai ya tsayar da ita akan zai zuba da kansa. Shi ya serving ɗin kansa, kana ya kalle ta ya ce, "Ki daina nuku-nuku da Allah, ki ci abinci, bana son wasa, kina ji na?" Gyaɗa masa kai ta yi jiki a sanyaye ta ci gaba da cusawa a baki, tana jin zuciyarta kamar za ta faso saboda yadda take bugawa. Wayansa ne ta yi ƙara, ya ɗauka. Ganin Rahina sai da ya ɗan kalli Maimuna da kan take ƙasa kafin kuma ya amsa ɗin yana ƙara a kunne. "Ina jinki." Daga can Rahina ta ce, "Honey, wai lafiya yau na ji wayanka a rufe, kuma jiya ka ce min zaka zo amma sai na ji shiru." "I'm sorry, akwai abin da ya hana ni zuwa ne jiya, kuma matsalar ne yasa na kashe waya na, ba ta yi haƙuri." "Babu komi honey, ai bana iya fashi da kai, amma gaskiya yau ina son ganin ka ko don maganar auren mu da kace za mu yi. Fatan ka faɗa wasu mami sun amince." Idanu ya ɗago ya kalli Maimuna kafin ya limshe su yana mai sake ware su. A hankali ya furta, "Ki fari zuwa anjima zan zo za mu yi magana ko?" "Okay then."
"I'm waiting for you." Ya ce, "Okay, bye," sannan ya kashe wayan. Miƙewa ya kafin ya kalle ta ya ce, "Idan kin gama ki ijiye sauran, an jima ki ci, kar ki shiga kicin yau." Ya juya ya tafi. Da kallo ta bi shi har ya shige ɗaki, kana ta lamshe idanuwanta tana murmushin da bata san dalili ba. Yau rana ɗaya da ya sauya mata, ji take yi kamar su dawwama haka. Kulawan yau kaɗai ya sanya ta a cikin farin ciki mara misaltuwa. Ko ba komai yau tana jin nishaɗi a ranta saboda nuna kulawansa a kanta. Tashi ta ta kwashe komai ta kai kicin, sannan ta wuce ɗaki ta kwanta tare da dasa tunanin Abulkairu da ya tsaya mata a rai yau. Shi kuma a lokacin ya shirya cikin ƙananan kaya, ya sha kwalliya, ya fice abinsa. Babu abin da ke tashin Maimuna illa sallah, sai ta koma ta kwanta. Wurin yau a haka ta wuni a kwance, sai ƙarfe 4 ta sake shiga ta yi sabon wanka. Yanda ta gasa jikinta ya sa ta sake samun sauƙi sosai. Kicin ta wuce ta ɗauko raguwan kazanta da yogurt ɗin ta ci ta ƙoshi, ta samu wuri a saman kujera ta zauna. A nan ta wuni har aka kira magariba, har a lokacin kuma Abulkairin bai dawo ba. Ɗaki ta wuce ta yi sallah, sannan ta zauna ta yi karatunta kafin ta gabatar da sallar isha'i, har barci ya ɗauke ta. Abulkairu bai dawo ba. Sai wajen 10 na dare ya shigo gidan, sai da ya shiga ya duba ta kafin ya wuce ɗakin sai ya yi wanka ya shirya ya kwanta. Yau bai yi niyyar yi mata komai ba, duk da sosai yake tsananin buƙatar ta, amma dole ne ya bari ta samu sauƙi, dan ma yana ganin yarinyar tana da juriya ne, amma kuma yayi mamakin rashin wayanta da har ta kasa gane komai. Sai kai abin ya bashi dariya, ya saki yalwataccen murmushi yana mai sauya kwanciyarsa. Da ƙyar a ranar ya samu barci ya ɗauke shi saboda tsananin buƙatar Maimunan da yake fama da shi. Tun asuba da Maimuna ta tashi daga barci bata koma ba sai da ta gyara ko ina na gidan. Kafin 7 har ta gama komi nata har breakfast, sai ta koma kai ta kwanta barci. Ko wanka bata samu ta yi ba, sosai take jin barci a idanuwanta kamar wacce bata samu ta yi ba. Abulkairu kuma zuwa 8:30 ya fito cikin shirin sana farar jallabiya da gajeren wando, ita ma fara a ciki. Ya zauna a falo yana ɗan kalle-kalle ta inda Maimuna za ta fito. Jin shirin sai ya miƙe ya wuce kan dining. Ganin an shirya komai sai ya zauna ya saving ɗin kansa ya hau karyawa yana tunanin me yana ta fitowa, sai wata zuciyar nasa ta raya masa kila fa bata jin daɗi ne. Da sauri ya miƙe yana barin wayansa a wurin ya nufi ɗakin nata. Tura ƙofar ya da sallama a bakinsa ya shige. Akan gado ya ganta sai sharar barci take yi. Ta kuɗin da na kanta da filo ta matse, sai ya taka ya nufi gaban gadon yana binta da kallo. Bai yarda da ko lafiyan talau ba ne tunda baya ganin tana komawa barci. Sai ya saka hannunsa ya taɓa wuyanta ya ji ko da zafi ne. A daidai lokacin ne ta farka tunawa da idanuwanta a kansa. Sai da ta ɗan sake rufe su ta sake ware saboda ta tabbatar shi ɗin ne. Sanin shi ne yasa ta yi saurin tashi zaune kamar wacce aka tsikara. Shi kuma sai ya ki ɗauke idanuwansa a kanta yana mai binta da kallo kawai, yayin da fuskarsa a sake kaɗan. Gaishe shi ta hauyi bayan ta sauke kanta a ƙasa. Bai amsa ba sai ya tambaye ta, "Lafiyan ki kuwa?" Gyaɗa masa kai ta yi, "Baki da baki ne?" Cikin rawar murya ta ce, "Lafiya ta lau." Shiru ya ɗan ya kana kuma sai ya juya ya bace da kallo ta bishi dan ta kasa ma gane tunanin me za ta yi. Tana nan zaune ita bata koma barcin ba, ita kuma bata tashi ba. Sai da ta shafa kamar mintoci akalla 10 kafin ta miƙe ta shiga bayi don yin wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin riga da wando na Pakistan mai ruwan zuma. Ta ɗauki wayanta ta fita falo. Har a lokacin Abulkairu na zaune a saman dining yana karyawa, sai dai yanzu ɗin waya yake yi da Rahina. A daidai lokacin da Maimuna ta fito yana dariya ne idanuwansa suka faɗa kanta. Kasa ɗauki ido yayi a kanta har ta iso cikin falon ta samu wuri akan sofa ta zauna, dan ta kasa ƙarasawa wurin bare ta yi breakfast ɗin. Kasa ci gaba da wayan yayi saboda hankalinsa sosai ya rabu gida biyu, sai kawai yayi mata sallama yana ijiye wayan ya ci gaba da abin da yake yi. Can kuma sai ya ɗago kai fuska a ɗaure ya kalli inda Maimuna take zaune ya ce, "Me kike yi a wurin ba za ki zo ki karya ba?" Tashi ta kawai ta taho da sanyin jikinta. A hankali ta ja kujera ta zauna a wanda yake facing ɗinsa. Sai da ta yi ƙoƙarin daidaita nutsuwarta sosai kafin ta ɗaga hannayenta da ke faman rawa ta soma saving kanta. Shi kuma da mamaki yake kallon ta har ta gama abin da take yi, kamar ba zai yi magana ba kuma can sai ya dube ta ya ce, "Wai ke in tambaye ki, ni dodo ne a wurinki?" Da sauri ta ɗago kai tana kallon sa saboda jin maganar a bazata. Yanda ya zuba mata ido sai ta yi saurin mayarwa zuciyarta tana faman bugawa kamar za ta faso kirjinta. Ta kasa ma bashi amsa don bata san me za ta ce ba. Tsaki ya ja ya tashi ya bar wurin. Bata sake motsawa ba har sai da ta daina jin motsinsa. Kana ta ɗago kai a hankali kamar mara gaskiya tana kallon cikin falon.
Ganin babu shi sai ta sauke ajiyan zuciya ta soma karyawa. Bata san me yasa ba take rasa natsuwarta duk idan yana wurinta. Duk yanda ta so ta riƙa daurewa, kasawa take yi. Ta riga da ta sanya wa kanta tsoron shi, ko a wani irin yanayi ne ba ta jurewa. Bayan ta gama ta kwashe komi ta wuce da su kicin ta yi wanke-wanke sannan ta fito. A lokacin ne Abulkairi ya fito har ya so ya shiga ya bi ƙofa ya fice ba tare da ya kalle ta ba. Ita kuma ganin haka ya sa ta wuce saman dining din ta ɗauki wayanta sai ta dawo falo. Sai da ta kunna TV kafin ta zauna ta soma latsa wayan ta kira Ummu. Sun jima suna waya har da su Shirem da yayanta Aliyu kafin ta kashe ta kira Mami. Ita ma sun jima suna wayan tana tambayan ta ko akwai wani matsala, amma ta ce mata a'a. Sai da suka yi waya da kowa kafin ta koma ta kira Batul ta wayanta suka soma hira cikin nishaɗi. A nan Maimuna take ce mata ya kamata yau ta zo ta yi mata weekend. Dariya Batul ɗin ta ce a'a, ni da gidanki ai sai da babban dalili saboda tsaro. Kin san halin yaya Abul, haka kawai ba zan riƙa zuwa masa gida ba wallahi. Cikin maraice murya Maimuna ta ce dan Allah ke kuwa haba Batul, wallahi babu abin da zai yi miki ba. Baya nan ma ya fita kuma na san ba zai dawo ba kila sai yamma. Ni dai ba zan zo ba gaskiya, idan gani na kike so ki ai gobe akwai school za mu haɗu. Yanzu ba za ki zo ba i ta faɗa tana mata dariya. Shikenan ta ce tana kashe wayan nata cike da haushi. A fili kuma ta furta ni ma wata rana zan rama insha Allahu. Kwanciya dai ta ci gaba da kallon ta a tashar Hijira TV da yake fim ɗin Indan ƙauye suka saka shi yasa ya ɗauke mata hankali sai kwasan dariya take yi. A haka ta wuni cir har sai da ta ga ƙarshen fim ɗin. Karfe 1 suka gama sai ta wuce ta yi sallah ta shiga kicin. Tun tana yin girkin cikin sauri kar Abulkairi ya dawo har dai ta koma yi a natse. Zuwa 2:30 ta gama ta shirya a saman dining ta ci nata sannan ta wuce ɗakin sa. Gyara masa ta yi da sauri da sauri don kar ma ya zo ya ganta. Tana gama ta wuce ɗakin ta. Books ɗin makaranta ta ɗauka ta soma revision tun da exam ma ya kusa. Tana nan zaune ta jiyo ƙaran buɗe gate. Hakan ya tabbatar mata da ya dawo kenan. Karatunta ta ci gaba da yi. Abulkairu na shigowa falon kai tsaye ɗakin sa ya wuce. Ya rage kayan jikinsa sannan ya yi wanka ya sanya farar singlet da tirikwatan wando. Kwamfutan sai ya ɗauka ya fita falo. Zama ya yi a saman sofa ya buɗe ya soma aiki. Yana nan zaune ba hankalinsa ya rabu gida biyu, yana jiran ko zai ga wulƙawar Maimuna. Jin shiru ya sa shi tashi tsaye yana jin tsaki ya nufi ɗakin ta. Ko mai tana sai ya juya kawai ya wuce dining ya zauna ya yi saving ɗin kansa. Baya son ko kaɗan ya matsanta wa kansa da tunaninta, shi yasa gwara da saba wa kansa da yin abu babu ita. Yana gamawa falo ya koma ya ci gaba da aikinsa har sai da aka kira sallar la'asar kafin ya tashi ya mayar da kwamfutan ɗaki ya ɗauro alwala ya fice. A wannan daren ma Abulkair haka ya sauya wa Maimuna maganin barci mai ƙarfi a cikin fresh milk. Suna cikin cin abincin ne sai ya aike ta ɗakin sa ta ɗauko masa wayansa bayan wayan na cikin aljihun wandonsa. Tana tashi ya buɗe na gabanta ya sanya mata, da yake ta ɗauko nashi ɗaya nata ɗaya. Sai da ta jima tana dubawa bata gani ba kafin ta dawo ta sanar masa. Ce mata ya ta zauna ta ci abincinta. To da yake a takure take sai ta tsakula bata ci sosai ba ta tashi za ta tafi, ko ta fresh milk ɗin bata yi ba. Ya mayar da ita ya ce dole ta ci abincin tunda ba asaran hatsi za ta riƙa masa ba. Kullum ta dafa abinci sai ta kici sai ka ce shine uban masu kuɗi da za ta riƙa masa almubazaranci. Maimuna dai babu yanda ta iya, haka ta zauna ta ci gaba da cin abincin. Tsautsayi ya sa ta ɗauki fresh milk ɗin ta kora da shi. Sosai ta sha kafin ta gama cin abincin. Shi kuma tuni ya tashi ma a wurin ya koma falo ya bar ta don ta sake. Aiko ta shanye before ya tashi. Da yake baki na san kwaɗayin. Bayan ta gama ta rufe kulan ta kwashe komi ta kai kicin ta wuce ɗaki. Wanka ta yi ta shirya cikin rigan barcinta ta haye kan gado sai barci. Haka ma wannan dare Abulkairi ya sake kusantar ta ba tare da saninta ba. Duk a tunaninta wani mafarkin ne ta sake yi. Sai dai nauyin barci ya sa ta kasa tantance a gaske ne ko komi ke faruwa. Tun daga wannan ranar Abulkairi duk idan yana buƙatar ta babu ruwansa, sai dai ya ɗura mata maganin barci ya je gare ta. Al'amarin na bata mamaki domin tun tana jin canji a jikinta har dai ta zo ta saba da yanayin nan. Kullum kuma sai ta roki Allah akan ya yaye mata wannan matsalar, amma abu ya sai ci gaba yake yi har ta gaji ma yanzu ta so sabawa. Da haka rayuwa ta ci gaba da gudana, gashi har lokacin jarabawansu ya zo na first term. Fannin Uncle Sani har gida ya zo ya samu Abulkair da zancen auren Aziza, amma shi fur ya ce ba zai iya auren ta ba.
Uncle Sani ya ce wallahi sai ya aure ta muddin yana so ya zauna lafiya. Dole ne sai ya aure Aziza don bai isa ya wulaƙanta masa ɗiya ba. Gwara ma ya shirya tun yanzu, lokaci kawai ya ɗiba masa sai ya aure ta. Maimuna duk tana jin abin da yake faruwa daga ɗakinta saboda daga murya yake yi. A zuciyarta sai da ta ji babu daɗi gaba ɗaya a ranar, sai ta rasa nutsuwarta saboda maganar ya tsaya mata aure. Idan Abulkairi ya aure Aziza, ya rayuwarta za ta koma? Ta san tabbas akwai matsala, ba za ta iya kishi da Aziza ba. Inuwar su ma ba ta zama wuri ɗaya bare su zauna lafiya. Haka kawai ta ji sam duk ta damu. Shi kansa Abulkairin ya ga ta saya masa amma bai tambaye ta ba, tunda har yanzu ba wai shiga harkar ta yake yi ba. Iyakan ya ci abincinta, idan ya ga dama ya amsa gaisuwarta. Idan yana da abin da zai saka ta ya sanya ta ta yi mishi. Sai kuma idan dare ya yi ya je kamar munafiki ya yi badarinsa da ita, ya gyara duk wani abu da za ta iya zarginsa, ya waske ɗaki. A haka kullum yake, domin shi har yanzu ya kasa tausar zuciyarsa ya je wurinta da yardarta ya amshi haƙƙinsa. Gani yake yi ba son ta yake yi ba, shi kuma ba zai iya zama ya lallaɓa ta ba. Kuma har yanzu suna tare da Rahina suna soyayya. Tun tana nacin ya turo su yi aure har ta gaji saboda ya ce mata ta bari sai aurensa ya ɗan kwana 2 sannan su yi. Duk da ya rasa menene ya ja hankalinsa da har yake soyayya da ita. Shi fa a zuciyarsa ko kaɗan baya ƙaunarta, amma kuma yana jin zai iya aurenta. Ko yana son ya yi mata wulaƙanci ya rabu da ita da zarar ya ji muryarta yake kasawa, tunda tun har yanzu shi bibiyar malamai take yi dan dai ta mallaki zuciyarsa. Sai dai Allah da ikonsa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen addu'o'i da sallan dare, wanda hakan ke sawa duk wani asiri da take mishi baya tasiri sosai a jikinsa. Sai da su Maimuna suka gama jarabawa kafin ya kai ta gidan mami. Aiko ranar kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, tun sanda ya yi mata albishir ɗin ta shirya su je. Har suka kai gidan bakinta ya ƙi rufa sai murna take yi. Haka ma mami babu wanda ya kai ta murna tsaban farin cikin ganin yadda Maimunan ta sauya. Ta yi haske abinta, ta ƙara kyau sosai, har ƙiba ta ƙara da girma tabarkalla. Kowa ya kalle ta sai ya ji sha'awarta. Shi yasa Abulkairi yanzu baya gajiya da kallonta saboda ba ƙaramin sauya masa ta yi ba. Yarinyar da yake kallon ta karama amma haka ta girma, ko wata yar shekara 25 din ba za ta nuna mata komi ba. Sai yanzu da yake ƙara ganin kyakkyawar surarta da kyawun da Allah ya yi mata. Amma a da idanuwansa sun rufe saboda wata mami dai sai nan nan da ita take yi, domin tunda ta yi mata kallo ɗaya ta gane tana da shigan ciki a jikinta, abin har mamaki ya bata. Sai kuma ta koma dariya a ranta tana cewa wasu babana manya ana so ana kaiwa kasuwa, sai ka ce ba shine ya gama hatsaniya akan auren nan ba, amma gashi har da guzuri muka samu. Kai Allah ya shirya babana, maza ba su da kunya ko miskala zarratin. Ya gama ciko baki kuma ya zagaya ya bumbura wa 'yar mutane ciki. Dan kwal uba. Sai dare suka yi haramar tafiya. Da za su tafi ne Abba ya ce ya saka rana a wannan satin ya kai Maimuna can Kaduna ta yi hutunta. In ya so idan sun koma school sai ya je ya ɗauko ta. Abulkairu da ke zaune yana jiran Maimunan ta fito sai da ya ɗago ya kalli Abban kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya kasa jurewa ya ce, Abba, kana nufin har 2 weeks za ta yi a can? Yi mana, ko da wani matsala ne? Ka san dai ba zai yiwu ka hana ta zuwa ba, yarinyar nan tun kafin aure ta take nan garin, amma sannan za a yi auren nata ma bata je can ba saboda ƙara irin na iyayen nata. Kaga kuwa dole yanzu ta je ta zauna na kwanaki don ta gaisa da dangi, ai sun mana mutunci wallahi. Bai dai sake cewa komai ba har suka fito suka hau mota suka wuce gida. Suna shiga ko kallon inda Maimuna take bai yi ba, ya zarce ɗaki. Maganar Abban ne duk ya tsaya masa a rai. To akan me zai bar matarsa ta tafi wani uwa duniya har na tsawon sati 2 bayan shi kuma yana tsananin buƙatar sa kai? Gaskiya ba zai iya ba, dole akwai sake. Ko da washe gari yayi haka ya tashi duk a cikin fushi. To ba yi saurare ba.